Assalamu alaikum. Amaryata. Assalamu alaikum. Amaryata. Ki zo amaryata.
Me zan gani? Ɗan giya?
Ki zo ni.
Kai ne mijin nawa?
Kin ga, kin san abu da nake so da ke. Ki tsinko fure ki bani. I love you. Haba amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba amarya ta, ki zo ki ɗaga ni mana.
Baba, ɗan giya baba ya haɗa ni da shi.
Alhaji Sada ya zo da wata buƙata. Yana da ya Safiya, kuma ya yi min bayanin in bayyana muku ya ba da ita sadaka. Kuma wani abin mamaki, sadaki ma shi zai bayar, illa dai kawai kai a wanke ta a kai maka ita inda kake so. Saboda haka idan da mai buƙata auren nan kada ya shayi ya tashi ya bayyana kansa.
Ala gafata malam. A sunana Abdullahi. Wannan sadaka da aka bayar na Safiya, ina da buƙata.
Ha? Malam Abdullahi. Sunan ka Malam Abdullahi ko? Amma kuma yanka kamar hala Malam Abdullahi kai ba.
Ƙwarai kuwa, ni bako ne. Kuma da garin Kulumbotuwa ne. Ciran na zo yi nan garin. Kuma ina zaune ne a nan bayan layi gidan baki.
To ko da ba ko ba zai gagara ba Malam Alai Sada. Kamar da kamar da wannan bayani. Allah ya sa an samu mai buƙatar wannan yarinya sai dai sunansa Malam Abdullahi, amma ga alama baƙo ne. Ko ya kake ganin za a yi wannan shirin?
A ba komai, algawata wala, ai ba komai. Ai alhamdulillah. Shi Malam Abdullahi, abin da zan buƙata, in Allah ya sa ne mu fita daga masallacin nan, to sai ka bi ni gida sai mu tattauna. Eh, kware kuwa.
Alhamdulillah.
Yawwa.
Alhamdulillah. Malam Abdullahi, ka ji abin da aka da baban wannan yarinya. To sai ina ganin sai mu addu'a ko?
To.
To mi salati annabi ko?
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi ka bata min rai. Ba ƙaramin bata min rai kai ba a duniyar nan ta Allah da Annabi. Ina dalilin irin wannan harka? Kurin dan shi kenan kana so zaka aure da yarinya, mutum ba a san daga inda yake ba. Haka sakitan. Ka ɗauki yarinya ka bashi? To ku neman kai kake da ita.
To, Malam Abbas, al'amarin fa sai dai kawai godiyar Ubangiji. Na rasa yadda zan yi ne. Domin na zauna na juya na juya na ce to ni yaya zan yi? Yarinyar nan magajiya. Tun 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 tuni. Na ba ta lokaci na ce to ni abin da nake so da ke. Ki fito min da wanda kike jin shine manemin ki. Daura muku aure. To amma sai zama na yarinyar nan ita ba ta ma da wani manemin. Ko kare ma ni ban ga wani wanda ya zo ƙofar gidana ba akan wani ya zo wajen magajiya. Na ce to maimakon in tsaya ga yar uwarta ta samu miji, ita a bata haka, ai gara in samu dai in sadaukar da yarinyar nan a ɗaura mata aure da koma wane. Ka ji dalilin da zaka da na yanke wannan hukuncin.
Au. A to ko in ka sake dabara. Malam Sada, ka sake dabara. Mutumin ya tsallako daga ina yake, daga ina yake baka sani ba. Kuma ka ce to sadaka ka ba da yar ma kenan. Wannan ya tozar da yarinya ne. Tozartawa ce in baka sani ba. Irin kuma da an taba ku yanzu ku ce kun bi sunna. Haka sunna take?
To,
nace haka sunna take?
To, ai ni gai ne kamar Sunna ce na aikata. Domin dai wannan baiwa Allah da na yi abin nan, kuma ina ganin Allah na tuba, aikata sunnar ko kuma da ita sadaka shine cin zarafi.
Hau, wannan shi kake gani a sunna? Sadakar? Eh? To, Malam Sada, ka canja tunani. Ka sake tunani. Domin ko fiyayyen halitta Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala alaihi wa sallama, ai ba haka yi. Lokacin da zai aurar da yarsa Sayyida Fadima, ai sai da Sayyidina Aliyu ya ba da takubbansa na yaƙi a matsayin sadakinta. Kuma akwai sayyidar da ta zo za ta aure ni, ta ce to musuluntarsa ita ce sadakinsa ko sadakinta. Kuma da shine zaka ce kai koyi da sunna? Eh? To in gaya maka, wannan tozartar da ya ne. Tozartarwa ce da neman kai da ya. Kuma yarinyar nan ba gata ta rasa ba. Amma ka zo ka ce kana magana kana koyi. Haka koyi yake? Saboda Allah. Mutumin nan baka san wane ne ba ne. Ta yi ma mutumin nan dan giya ne. Ta yi mutumin nan barawo ne. Ta yi mutumin nan ma mazinaci ne, Allah ya kiyaye. Eh? Amma ka ɗauki ka bashi. To ran da aka waye gari mutumin nan ya tsallake ya gudu ya batta, ka sa ta a sakin sabuwar rayuwa ta masifa. Tunda ba sani aka yi ba ya sake ta bai sake ta ba, ta zo tana cikin garari. Girma girma kakarta ta zo. Ta roƙe ni Allah annabi. To babu abin da zan gaya mata. Ta sai dai ta yi haƙuri. Kuka da ido sharaf sharaf hawaye kamar idan ta zai faɗo. Na ce aikin gama ya gama. Ka riga ka zartar. Eh? Amma yanzu kana magana sunna.
To, gaskiya Malam Abbas, ni da tunanina da hankalina ma gaba ɗaya bai waiwayo wannan ɓangaren ba. Kuma gaskiya in dai kuskure ne, an riga an taɓa kuskure. Sai dai kuma roƙi Allah ya kare ya kuma fidda mu. Amma insha Allah, tunda Allah ya riga ya gani yata, kuma ni ban yi niyyar da na ban tozarta ta ba, in Allah ya dafa abin da zai faru. Insha Allah.
Haka.
Eh.
To, Allah ya sa.
Amin.
Allah ya sa.
Amin. Magajiya. Wannan al'amari da ya faru na aurenki, na kirawo ki ne don baki haƙuri. Tsakanina da Allah ban yi haka don in cizguna miki ba. Na yi haka ne saboda ‘yar uwarki Samira ta samu miji, amma ke biki samu ba. Kuma iya abin da na kula da shi, ba wani wanda yake zuwa gurinki a matsayin yana ƙaunarki. Ni kuma ban yi wannan dan wulaƙanta ki ba. Na yi ne saboda kar ya zama miki abin gori. Shi sa na ba da ke sadaka. Amma ba da ke sadaka da na yi, ban ba da ke da nufin wulaƙanta ki ba. Gashi lokaci ya yanzu, yadda na yi ta faman kukan rabuwa da mahaifiyarki, ke ma haka zan rabu da ke. Amma ki yi haƙuri, ki yi haƙuri, ki yafe mu. Ban yi wannan dan wulaƙanta ki ba.
Ba komai baba, kar ka damu. Kai mahaifina ne, kuma kana da ikon zaɓin min duk mutumin da ka ga dama. Sannan kuma ban taɓa dana sanin kasancewarka mahaifina ba. Saboda haka zan yi biyayya ga duk abin da ka sa ni yi. Ni dai fata na kamar addu'a Allah ya zaunar da ni a gidan mijina lafiya.
Na gode, Allah ya miki albarka. In Allah ya yarda zan kasance mai miki addu'a. Kuma albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba za ki taɓe ba. Allah ya albarkaci aurenki.
Amin ba.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka.
Yaya, kuma wani zauna duk kun sa kanku a gaba kuna ta wani kuka. Eh? Kukan ne kuke? Eh? Malam ka fa san fa da kafa za a kai ta. Dan ko kwara ɗaya mu a cikin mota ba bai kawo ba. Yi? Kuma kaga dare na yi, ga mutane nan a waje suna ta jiranta. Auren arziki kan an riga an gama, malam. Dan ita kam mota 20 aka jeri res aka kai ta. Ko wannan kaga da kafa za a kai ta, dan haka dare na yi. Eh.
Kin wani zauna kina ta wani kuka. Kina ta wani kuka. Ai kar ki damu. In ma gida ne kina son ganin ubanki, jin kwantar kwana kaɗan ne ninka miki za ki dawo ki zauna da shi.
Assalamu alaikum. Amaryata. Assalamu alaikum. Amaryata. Ki zo amaryata.
Me zan gani? Ɗan giya?
Ki zo ni.
Kai ne mijin nawa?
Kin ga, kin san abin da nake so da ke. Ki tsinko fure ki bani. I love you. Haba amarya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haba amarya ta, ki zo ki ɗaga ni mana.
Baba, ɗan giya baba ya haɗa ni da shi.
Ke, ya sadaka, me kika dafa mu?
Babu komai a gidan, ba abin da na dafa.
Ban gane babu komai a gidan ba. Ke lokacin da za a kawo ki ba a kawo ki da gara ba? Ha! Wani wannan wace irin tsiya ce dama ka auren sadaka yake? Na ɗauka da aka ce sadaka komai da komai yi min za a yi, za a kawo abinci gidan nan, za a duk abin da ke buƙata za a kawo. Wanda gaskiya in dai haka ne wallahi ni ne da sake wallahi wai an bawa mai kaza kai an cuce ni wallahi. Shigo shigo ba zurfi aka yi min. Zan je gurin mai shayi in samu abin da zan ci. Ke kuma ga wannan nan. Ki sami yaro ya siyo miki koko ko wani almajiri in ya sallama ya siyo miki koko. Ni shayi zan je in sha dan ban gaji tsiya ba.
To ke kuwa ba dole in shiga cikin farin ciki da annashuwa ba. Allah ya bani mata kamar ki.
Yawwa, ya maganan motar da kace za ka siya mini, ko ka manta ne?
Ni na isa. Ai so nake mu dan gama ciye-ciyen nan kawai in ɗauke ki mu fita. Idan muka je ma wallahi sai kin darje kin zaɓi wadda ta miki nan zan siya miki.
To ya batun ɗayan magana?
Wace magana kuma?
Haba Bala, me yasa duk lokacin da na maka maganan danginka sai ka haɗa? A zato na farin ciki za ka yi. Ya dace a ce ka kai ni na san su, muna ziyartar juna.
Amma me na gaya miki tun kafin mu yi aure? Na sanar da ke ni fa maraya ne tun kafin mu yi aure.
Haka ne. Shi yasa tun daga farko ban matsa maka dole sai na san danginka. Inna ta dinga lallaɓa mahaifina har aka yi bikin ba tare da na san kowa naka ba. Ya kamata a ce yanzu na san su, mun fara zumunci ne da su.
To idan kika gama mitar taki sai ki taso mu tafi. Ni fa na gaya miki babu abin da na tsana irin mita, kwata-kwata ba na son mita. Na gaya miki idan na shirya zan gaya miki ki shirya in kai. Idan kuma kina ganin mitar ki ita za ta sa in kai ki, sai ki ci gaba ki zauna ki.
Ni abin daga hankali a wannan magana. Tuna maka alƙawarin daga yau ba zan sake maka wannan magana. Don Allah ka yafe ni. Kamar murmushi ko da hankali na zai kwanta.
Ai ke din ce wallahi wata ran kina da abin ban haushi.
Magajiya ke! Magajiya! Ki shiga minki ne ke kam.
Yi haƙuri, ban san ka tashi ba ne.
Yo ina zaki sai ni kina shin kina haukai ki. Wannan kayan wanki ne. Ki wanke mun su. Ki tabbata kuma kin goge kafin in dawo.
To, za a yi haka.
Yawwa.
Baya ga haka kuma ga wannan. Gashi nan, ki siyo shinkafa da nama ki min dafa duka. Ban amince ko da loma ɗaya ki ba, idan kika ko da loma ɗaya ne ban yafe miki ba. Wannan kuma ki siyo gari da suga ki sha don su kika saba da su.
In kawo maka ruwa?
Kin ga ki ƙyale da Allah, ba na buƙatar wannan ruwa. Ke ki kawai kika sani a gaba, kika hana ni sakewa. Abin da sana kware kenan. Ni ba na san irin wannan maitar. Na fa baki kuɗi kin siyo daidai ke kin ci, amma kuma kin sa ni a gaba. Ki tashi ki bani guri Allah. Haba, wannan naci da me ya kama? A ringa kare ma kallo har sai an ka kware.
Gafaran ku dai masu gida.
Salamu alaikum.
Gafara dai.
Ai.
Ƙawata. Wani zani da ya taro ni. Gafara dai.
Ko ba kowa a gidan ne?
Gafaran ku dai masu gida. Gafara dai suna nan ma kuwa.
Gashi ana ta sallama ba wanda ya amsa. To. Gidan ma alamar talauci nan din ma wuya take sha.
Amu alaikum salam. Sannu ku da zuwa.
Mu ba wannan ne ya kawo mu ba. Ubanki ne daman ya turo mu mu ga halin da kike ciki.
Daga gani ai.
Amma mu ba sai mun ce komai ba, mun riga mun ga halin da kike ciki. Kuma labari zai kai mishi.
Kwarai kuwa. Ai daga gani.
Ai bakin ciki ne kuma in yi farin ciki.
Kwarai kuwa. Ai haka yayi daidai da muka ganta a cikin tashin hankali. Bata zama kamar diyar mu Samira ba cikin jin daɗi da walwala. Haka yayi daidai.
Ta rarrame ta bushe.
Ko dan kunna baba. Kamar mai takaba.
Eh, wannan abincin waye?
Abincin mijina ne.
Kai tsaye.
Mijinki? Uwar rowa? Kan mu ci kenan? Ƙawata zauna sai mun ci.
Umma dan Allah ku ya Bai bar min wani abu ba, dan abin da ya bar min.
Sai mun ci. Idan zai kashe ki sai dai ya kashe ki. Ƙawata ɗauko cokalin mu zauna mu ci. Mu za ta yi wa rowa? Bayan daga gidan arziki muke? Mu za a nuna wa abinci?
Eh, da nama.
Duk wannan abincin mijinki ne? Ƙawata mu ci.
Ba ki ɗauki nama ba.
Daga gidan arziki muka tawo. Daga gidan Samira.
Ko gishiri babu a nama. Ba ki iya girki ba.
Bata iya ba.
Abdullahi yana haƙuri.
Me muka ci a can gidan ƴar taki?
Sai da muka ci kaji muka ture. Amma ku zazzaban hanya angon ku duk ya rere mana ciki. Mu ba kuma da jagwalgwalan abincin ma yaushe.
Jagwalgwale kuwa.
Ba gishiri abincin ma. Magin.
Ya kika zara mana ido ne. Mayya, ƴar gidan mayya, jikan mayya, matsiyaciya, magajiyan banza, magajiyan wofi. Ni za ki wa rashin mutunci? Ki yi rawan abinci? Sai na ki.
Na yin wani ke ba magana nake miki ba.
Da su suka zo.
Suwa? Abincin da suka cinye. Lalle in gidan naku ba su da hankali. In je in gama shan wahala in samo kuɗi in bayar ki min girki amma su cinye. Karki ban ga laifinsu ba. Ana ba da ke sadaka na san cewa ba ma yunwa da talauci su suka addabe. Amma ba damuwa. A tare da ke zan fanshe duk abin da suka yi min na takaici. Shiga cikin ɗaki. Shiga cikin ɗaki na ce.
Ciki. Ba ni da dabara sai iyakacin abin da ka kaddara a kaina. Ina son zaman gidan nan, ina son mijina. Domin shi kaɗai ne hanyar da zan bi in faranta wa mahaifina ransa. Allah ka daidaita tsakanina da mijina.
Magajiya. Yaya, amma dai kin tambayi mijin naki izinin fitowa dai ko?
Abba, da izinin shi ma ya bani na fito.
Wato Magajiya, abin da yasa na tura a kira minki. Na kirawo ki ne saboda ina so in baki haƙuri. Domin na san cewa wannan aure an yi miki shine ba a san ranki ba. Kina zama da mijinki ne akan tilas. Don haka na ga ya kamata in kirawo ki in baki haƙuri.
Abba, kada ka damu. Tabbas dai a da bana son auren. Amma yanzu ko dan ladan da nake samu bana jin komai. Shi kuma mijina Abdullahi kullum addu'a nake masa Allah ya karkato da hankalinsa gare ni. Ya kuma daina abin da yake yi.
Allah ya miki albarka. Allah ya miki albarka. To amma ina ganin lokaci yayi da ya kamata in kirawo shi Abdullahi domin in yi magana da shi akan wannan al'amuran da suke faruwa.
Da ka ƙyale shi kawai ba sai ka mishi magana ba. Zan iya zama da shi da kowane irin hali yake da.
Bismillah.
Ina wuni?
Lafiya lau.
Ina gajiya.
Alhamdulillah. Wato Abdullahi, gaskiya ka bani mamaki. Ka bani mamaki kuma ni gaskiya abin har na marasa mai zance. Daga lokacin da Allah ya sa na fara ganin ka, tun daga lokacin da nake maka kallon mutumin arziki. Wannan ne ya jawo ma na ɗauki gudan jini na, yar ciki na Magajiya, na haɗa kai ta aure. To amma Abdullahi, me yasa irin wani abubuwan suke faruwa a gidanka?
Ita ta sanar da kai cewa wani abu na faruwa a gidana?
Ko bata sanar da ni ba, to duniya za ta sanar da ni. Domin mutum ake kiwo ba dabba ba, duk abin da ke faruwa a gidanka dole in san shi. Ni da abin da nake so da kai, don Allah don Annabi, ka ji tsoron Allah. Domin ranar gobe kiyama za a tsaye da kai gaban zati kuma za ka yi bayani. Ka kiyaye. Ni yanzu zan koma, dama abin da ya kani kenan. Kuma ina so in sanar da kai cewa duk abin da yake faruwa a gidanka, in ma ka ƙi yarda da cewa yana faruwar, to Allah shine shahidi.
Wato yarinyar nan tallan abin da yake faruwa a gidana take ma akan faifai. Shikenan, zan koya mata hankali.